المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Indar Allah ta tabbata ga Maulana Shehu Tijjani Abul Abbas, shugaban mu, shugaban ɗariƙan mu, abun koyin mu, da khalifansa mai albarka, ma'abocin faida, Maulanmu Shehu Ibrahim Inyas. Dar Allah ta tabbata ga Maulana Shehu Ali Al-Harazimi Abul Anwaru sahibu dhikri was salati, da khalifansa mai albarka Shehu Ahmad Tijjani halifan zikiri, da dukkan sauran halifofin Shehu, da dukkan malumanmu da shehunanmu, da dukkan masu kallonmu da sauraronmu. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan tasha ta mai albarka ta Tijjaniya TV, ina mana barka da saduwa, ina mana sallama irin ta addinin musulunci ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna gode Allah madaukakin sarki da ya dawo da mu wannan rana mai albarka, muka zauna a wannan mazauni ba don komi ba sai don mu tattauna a cikin littafin nan na Maulanmu Shehu Ibrahim Inyas, wanda kullum muna zakarar da junanmu kuma muna ƙara tunawatar da kanmu abin da Shehu ya koya mana cikin ladabinmu a ɗariƙanmu da faidanmu da ma addini baki ɗaya. Alhamdulillahi, a wancan satin mun kwana akan Shehu yana gaya mana cewa bi qadar ma tuhibbuhu tanaluhu amdaduhu fal qawmu hadha qalu. Shi muridi, Shehu ya ce gwargwadon irin san da yake ma shehinsa, to gwargwadon sirrin Allah da madadin da zai na zuwa wannan muridi din kenan. Kana samun madadi ne gwargwadon irin soyayyar da kake. In soyayyar ka matsakaiciya ce, to sai ya zama madadinka matsakaici ne. In soyayyar ka zarcacciya ce, sai ya zama madadin ka zarcacce ne. In kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama soyayya irin ta sayyidina Abubakar, to kaga sai ka samu babban madadi kake samu irin na sayyidina Abubakar. In duk irin matakin da ka gwada soyayyarka da shi, to da wannan matakin za a ɗebi abin da za a zuwa maka, a zuwa maka. To da haka su shehunanmu wakilan annabi ne akan mu. Irin san da muka yi musu da irin kaddara su da muke yi, to gwargwadon sirrin Allah da madadin da zai na zuwa mana kenan. Haka Shehu da ya magana akan soyayya, dama bayan soyayya ta samu, abin da ke biye da soyayya shine hidima. Maulana Shehu Ibrahim ya ce to an fi ɗarifan talidan fi ɗalabi ridahu. Ya kai muridi, ina kiranka, ina baka shawara, sabuwar dukiyarka da kake da shi wadda ka same ta yanzu, da daɗaɗɗiyar dukiyarka da ka tanada ka tara ta tun da daɗewa, ina kiranka, ina mai baka shawara, ka ciyar da ita wajen hidima ga wannan shehi naka ɗin. In an duba su shehunai, kamar yadda na faɗa, su warisan annabi ne, masu gadon manzon Allah ne. Su aikinsu su ne su jawo ruhukan ka sada ka da annabi. To da haka wanda ya ɗau ruhinka ya kai ka gaban manzon Allah, baka da wani abin da in ka bashi ka biya shi. Dan ka bashi dukiya ba kana nufin wai ka biya shi ba ne. Dan ka zo ka ɗau wani abin da kake da shi ka bayar, albarka kake nema, kamar yadda shugaba alaihi salatu wasallam yake cewa albarkatu tushtara, ita albarka sayanta ake. Kuma Ubangiji rabbul izzati ya kira, duk inda ka ji an kira zaka ji ana jahidu bi amwalikum wa anfusakum, jahidu bi amwalikum wa anfusakum, ku yi hidima, ku ja jihadi da dukiyarku da kawukanku. Da haka Shehu ya ce ka yi hidima, in kai muridi ne, ka yi hidima ga sheyinka da dukiyarka sabuwa da daɗaɗɗiya. Kuma ita hidima duk wadda ka yi ma, ko ba musulmi ka yi ma ba, alhasanatu bi asharati amsalin ne. In ka ba da ɗaya, Allah 10 zai baka. To bare ga wanda ya ɗauke ka, ya nuna maka Allah, ya sada ka da manzon Allah, duk abin da kake da shi dan ka ɗauka ka bashi, to baka yi asara ba, sai dai ma in ka bayar Allah ya ninninka maka, Allah ya ninninka maka. Al-asharatu bi asalati, alhasanatu bi asharati amsalin ana yi ne akan mufradin mutane, amma wadda su suka zama sun shiga sun shiga, to sai dai waje kare Allah, Allah yana yudaifu lahu adafan kasira, za mu rubanya musu rubanyawa mai yawa. To irin su bayan Allah nan shehunai, in ka ɗau hidima kai musu, ba da ɗin kai ɗaya ba da 10 za a biya ka ba, da rubanye Allah zai ninninka maka, Allah zai yaukaka ka, Allah zai bunƙasa ka, Allah zai girmama ka, saboda su ne muhallu nazarullahi, kuma kai musu hidima, to Allah zai ga ai su kaiwa, to.
To shi kai wa ai bari ba zai kunyata ka ba, sai ya ninninka maka saboda su. Kuma da yawa bayan Allah ana yi masa hidima, wallahi bukatun ma ba nasu ba ne. Wallahi suna hidima, duk abin da ka ba su ka karɓa, suna da wasu a ajiye da su kuma sai sun zo gun suke karɓa. Yanzu irin Maulan Mushu Alil Harazimi, na san da yawa akwai wanda wallahi cefanen gidansu a kansa yake, sai sun zo gun shehi tukunna, shehi ya ɗau dukiya ya ba su tukunna za su je su ciyar da iyalansu. Har Maulan mu Khalifa na san akan wannan shi ma matakin yake, wanda da yawa za ga almajiran da suke zaune a gidan shehi duk shi yake ciyar da su, ya ciyar da iyalansa, ya ciyar da bayan Allah. Wasu kuma sai sun dogon su an ɗauka an ba su na cefane. To da haka duk abin da ka bayar ma ka ba wa wanda ya san Allah ne zai ɗauka ya ba wa bayan Allah. Duk abin da ka bayar, in ka ɗau abu ka ba su, kaman ka damƙa shi a hannun manzon Allah ne, saboda su dama sun cika sharuɗa, ai sun cika sharuɗan shawanta, sai da aka ce maka cika sharaɗin. In wani ya zo ya damfare ka, ko wani ya zo ya yaudare ka, ko wani ya zo cuce ka ya karɓi kuɗi, dama in ka bi za ga bai cika wancan sharaɗin da aka baka ba. Walau murabbiyan ɗin nan da shi ya faɗa mana, in dai mutum ya cika wannan sharaɗin to ba zai yaudare ka ba, wallahi wallahi ba zai damfare ka ba, wallahi ba zai cuci kuɗin ka ba. Duk abin da ka kawo ma kullun damuwansa yake, sai ya tambaye ka, ka gina gida? Maulan mu Halifa akan wannan abin ya ɗaura mu, me kai wa kanka tukunna? Maulan Mushu Alal Harazim, in abokinsa ya zo, ya almajirinsa ya zo zai masa hidima, sai ya tambaye ka, ka gina kanka? Me ka mallaka? Me kake da shi tukunna? Sai sun ga me karayu tukunna bare su karɓa. Kuma suna karɓa ne dan ayi albarka, kamar yadda shugaba alaihi salatu wassalam baya karɓan sadaka amma yana karɓan hadiya. Kana da wani arzikin da zaka ba manzo Allah ka kare shi ne? Kana da wata dukiyan da zaka ba manzo Allah ka kare shi ne? Amma da kansa shugaba alaihi salatu wassalam ne ya ce babu wanda na amfana da dukiyansa kamar sayyidina Abubakar, babu kuma wanda na amfana da dukiyarsa irin sayyidina Abubakar din. Amma kaga irin abin da Sayyidina Usman yayi na bajinta da abubuwa. To don haka duk wani na Allah in ka zo ka ɗau dukiya ka bashi, ka damƙa dukiyanka a hannun manzon Allah, to ka ba wa mai arziki arziki. In ya tashi mayar maka zai rubanya maka arzikinka, zai saka maka da shi. So don haka su bayan Allah dan ka ɗau dukiya ka ba su, ka ƙara kanka albarka ne, Allah zai ninninka maka, ninninka maka zai. Haka shi sa shi ya ce to ina ba ku shawara, in fi dalifan talidan fi dalabir dawo, ku ciyar da sabuwar dukiyarku da daɗaɗɗiyar ma da kuka ta tara ta kuna ɓoye ta, to duk ku ciyar da su don neman yadda su. Kuma Shehu ya ce mana badir in ashara fatubsid, ina gaya muku ku yi gaggawa in yi muku ishara, wani ina buƙatan kaza, daga ya furta yana buƙatan ka je ka yi. Shi sheyinka da mahaifinka ai matakin su ɗaya, ko kuma mu Shehu nan mu suna ɗara da mahaifanmu, saboda me? Su sun nuna mana duniya kuma sun nuna mana Allah, sun tsaida mu a ƙofar manzon Allah. Ba kowane ibaba ne kuma yake nuna wa ƴaƴansa Allah din da annabi, domin gode Allah mu Allah ya mana ni'ima haka. To da haka dan mahaifinka ya ɗau dukiyarka baka sani ba ma ya hidima, ba za a rubuta mai alheri sakamako mummuna ko ɗaya ba, alheri ne zalla. Dan haka in mahaifinka ya karɓi dukiyarka ai ba kunya ba ne, babanka ya ce ba ni abu kaza. To haka in shehin ka ma ya ce wani ba ni kaza, to ba abun kunya ba ne. Ko malami ma an yadda in zai koyar da kai ya faɗi nawa za a biya shi ya rinka koyar da kai, bare shehin da ya tarbiyyar ruhinka, ya riƙe ka yana renonka, kullun takwabi na hannunsa yana yakan shaidan a kanka, kullun ya takwabi na hannunsa yana yakan shaidan a hannunka, kullun burinsa ka sadu da manzo Allah. Wannan duk abin da ka ɗauka ka bashi ko dan ya tambaye ka buƙata, ba dan ya gaza ba ne. Da yawa Hausawa za su ce wai in kura tana maganin zawo taimakanta mana, kuran tana maganin zawon kuma har ta kanta, har ta yi waninta. Yanzu shugaba alaihi salatu wassalam dutsen Uhud ya ce in kana so ya Rasulullahi ka dan zama zinare ka rinka ɗeba, mala'iku sun zo sun ga annabi haka. Amma ya ka gani dan isa da kasaita ma sai ya kwana 40 ba daura abinci a gidan manzon Allah ba. Babu ne, an fi ƙarfin abun. In ya ga dama kuma inna ma abitu inda rabbi yudimuni wa yuskini, sai je gun Allah ya kwana ya ci a can ya sha a can. So don haka amma ka gane duk wanda zai zo din shi ba zai zo ne ya ce waye zai min kaza na bashi aljanna. Ga an zo rijiya ya ce wa zai sayi rijiya in bashi aljanna, sai na Usmanu ya saya. So don haka duk waliya ko da wani ya ce yi min kaza, zaka ga ko baka yin ba za a yi, saboda su dama ba su ɗauka akwai wani mai yi ba bayan Allah. Su ba su ɗauka akwai wanda zai iya musu wani abu bayan Allah. Su ba su ɗauka akwai wanda zai iya hana su wani abu bayan Allah. Su ba su ɗauka akwai wanda zai iya ƙara musu wani abu bayan Allah. Ba su ɗauka akwai wanda zai iya rage musu wani abu bayan Allah ba. Da haka in sun sa kama kanka kaiwa, shine shi ya ce ma babir in ashar. In suka yi maka ishara ka yi gaggawa to za ka samu rabauta. In suka ce wani ina son kaza, to ka yi gaggawa. In mahaifinka ya tambaye ka ai ba abun kunya ba ne, kai ai ɗansa ne, shi mai renonka ne. Yanzu likita ne ya zo, za ka zo ka kana jinya, baka da lafiya, kana cikin wani hali kamar za ka mutu, kuma sai ce a kawo dubu kaza za a sayi magani. Za a ce wannan likitan bayi da tausayi ne, shi likita ne, me yasa ba zai ba magani kyauta ba? A'a, Wannan kuɗin da ka kawo ba shi zai amfana ba, wani abu za a nemo a yi maka amfani da shi. To don haka duk abun da ka ɗauka ka ba wani na Allah, ba shi ne amfaninsa ba. Ko abinci ya ci ƙaddara, to ya ci yadda kai arziki kuma ya ci yadda kai alkhairi. Duk abin da ya ci Allah zai rubanya, zai nan ka kai ne zaka samu falalan abun, kai zaka samu arzikin abun, kai zaka samu karuwan anan. Haka shi yasa Maulana Shehu Ibrahim yake ba mu shawara mu muridai mu yi wa shehunan mu hidima da dukiyar mu da daddiya da dukiyar mu sabuwa, kuma mu yi gaggawa in suka yi mana ishara mu yi musu hidima saboda mu samu albarkan su. Ita albarka kamar yadda shugaba faɗa, sayan ta ake. Allah kullum yana faɗa ku yi hidima, ku yi hidima, ku yi hidima. Kuma Allah din sai muga shi ma ya koya mana hidima. Allah yana son annabi, sai muga yana hidimta masa da salati. Da haka mu ma da muka zama khadimai, muka zama muridai, shi yasa duk wanda ya zama wani abu bai da burin da ya wuce a ce masa khadimu. Yanzu Maulana Shehu Ibrahim bai da kira da ya wuce a ce masa khadimu Rasulullah. Sahabban manzo Allah wanda suke hidima an kira sai ka ji an ce khadimu Rasulullah. To ai hidima tana ba da abin da aiki baya bayarwa. Yasa Maulana Shehu Tijjani ya ce man khadimani, innal ladzina khadimu, Shehu ne ya faɗa ma Shehu Ibrahim, innal ladzina khadimuni nalu muradahu sa'adatan wa malu. Wanda duk suka yi mana hidima za su samu biyan bukatan su a take, kuma za su samu tarun dukiya za a ba su. Kuma ya ƙara fakadimhu qaddamnahu, wanda duk yayi mana hidima za mu shugabantar da shi. Ko a gida ne, duk wanda ya zo ya fi ka hidima, to za ga ya fi ka ɗaukaka, ya fi ka nasara. Ko a zawiya ce, wanda duk ya fi ku hidima, to za a fuskance shi, za ga ana yi masa addu'a, ana yi masa kariya, saboda ya tara wani abin da ba ku tare ba. Kuma cikin hidiman da yin nan a ciki kuma za a ɗauki nauyin ku. Da aka shi yana kwaɗaitar da mu ne da hidima a neman albarka. Kuma duk abin da za ka yi ka nufi domin Allah. Shi wanda ka zo kake ma hidiman, za ka ga kafin ka zo ma Allah yana yi masa. Da haka in ka zo ka yi din ba a ƙara shi kai ba. Maulana Shehu Ibrahim ya ci gaba da cewa warar da shekaka walau abakaka lakinnahu lil khairi qad hadaka. Maulana Shehu Ibrahim yana faɗa warar da shekaka, kowa ya riƙe shehinsa, ka bisa, ka yi masa biyayya, ka yadda da shi, ka nemi yaddarsa, ka yarda da shi. Walau abkaka, ko kullum in kuka haɗu da shi, ko kullum in ka zo gun shehi naka dukan ka yake kai kuka, ko kullum in ka zo faɗa yake maka sai kai kuka, ko kullum in ka zo yana damun ka, tafi hidiman Allah, tafi hidiman manzon Allah, kullum ya matsa maka, kai dai ka bi shi, kai masa biyayya, ko da abin da yake maka ya kai ka sa kai kuka. Yanzu mahaifiyanka ka je makaranta, ya ce ka je makaranta, ba ka je ba, ka dawo ya ɗau bulala ya dake ka, kai kuka. Ran da ka samu ƙur'anin za ka gane ashe duk dukan da yake maka nan so yake ka shari'a. Sai ka samu ƙur'anin za ka ga ashe ma ba shi kake ba, kanka kake yi wa. Yanzu mahaifinka ya zo yana wani abu na gare ka, ya sa ka je gona, ya sa ka kai wata hidima, ya sa ka kai wata mu'amala, ya sa ka kai wasu abubuwa masu nauyi masu wahala, kana jin damuwa. Sai ran da kai albarka, sai ran da ka ga 'ya'yanka sun zo suna yi maka, za ka gane ashe alheri baba yake samu. Don haka shi ya ce warar da shekaka walau abakaka, ka bi shehinka, ka yadda da shi, ko in ka zo gun shi kuka yake saka, ko kana da uzurinka ya hana ka uzurinka, ya ce ka zo ka yi nasa, kai dai kai ta yi. Lakin lahu lil khairi qad hadaka, duk abin da yake so ya madin nan, tunda shine mai tarbiyan ka, shi ya san inda za a je. Sai daga baya zaka gane ashe alkhairi yake daura ka. Yanzu sahabban da suka je yaƙin Badar tare da manzon Allah, da suka tafi yaƙin nan ana azumi, ga rana, ga azumi, ga yunwa, ga tafiyan kafa mai nisa daga Madina zuwa Badar, tafiya ce mai ayawa. Suka je suka yi yaƙin nan a haka, da wani zai ga kamar wahalar da shi aka yi. To in ya dawo kuma mai ƙarshe dai da suka dawo, Allah ce musu if alu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Ahlu badariyun, duk abin da za ku yi ku aikata daga yau wanda kuke so Allah ya gafarta muku. Kaga da ba a je yaƙin ba, da ba a samu wannan falalan ba. So don haka duk abin da aka saka kai na hidima, ko abin da aka saka aka yi na wahala a cikin neman yardar Allah, to ka yadda da abun, sai daga baya zaka gane alkhairi ake shiryatar da kai. Malam Shehu Ibrahim ya ci gaba da gaya mana wa haris alal auqati, ya kai dan uwana, ina gaya maka wa haris alal auqati ayi hirsin, kai gaggawa ka kula da lokaci. A nan ina kira da 'yan uwana matasa, babu abin da ya fi lokaci muhimmanci. Ita rayuwa yadda ka tashi haka za ka girma, yadda ka girma haka za ka mutu, yadda ka mutu a haka za a tashe ka. Yaushe rajula alama mata alaihi, ana tasan mutum ne akan abin da ya mutu. Don haka addini ba zai yiwu ba sai da ilimi, addini ba zai yiwu ba sai da jagorori. Dama ita ɗariƙan mun nan an asasa ta ne tun asali, ɗariƙatul ilmi wal ulama, ɗariƙa ce ta ilimi da malamai, ɗariƙa ce ta ladabi.
Ɗariƙa ce ta bautan Allah. So don haka matasa, mu yi ƙoƙari mu nemi ilimi. Kaga maulanmu Shehu Ibrahim, duk abin da Allah ya tattare masa na baiwa da ilimi, amma haka Shehu sai da ya tattara 'ya'yansa 11 tura su Misira dan ilimi. A cikin su har da maulanmu Khalifa Shehu Muhammad Almahi, Allah ya ƙara masa lafiya, duk ya tura su saboda neman ilimi. In kana matashi, to addini yana son matasa, addini yana son matasa. In kana matashi, ka tsaya ka ba wa kanka dama. Allah ya baka lafiya, baka hankali, to ya gama yadda kai karar da lafiya da hankalinka nan cikin addini, saboda yanzu jiya ta wuce, ba za ta taɓa dawowa ba. Duk lokacin da ya wuce ka, ya wuce kenan, kayi asarar shi. In wazifa ta kubuce maka ta kwana ɗaya, to wannan kwanan kayi asarata. Haka lazimi, haka zikirin juma'a, haka sallah, haka wata ibada, duk wani abu na alheri in ya kubuce maka, to ya kubuce maka, kayi asaransa kenan. To shi ko karatu kan ma, in dai baka yi shi da kankantar lokaci ba, lokacin da ka girma ba zai yi ba. A nan yan uwa matasa, mu yi ƙoƙari muhimmantar da lokaci, mu tabbatar da in lokaci ya tafi ba zai dawo ba. Mu ne tsaya mu nemi ilimi, mu yi karatu dan lokacin da gaba ta zo mana mu samu abin da za mu amfanar da na baya da shi. Allah ya saka manyanmu da alheri, duka sun tsaya sun yi ilimi, sun yi karatu, sun bauta wa Allah da gaskiya, yau gashi sun gadar mana alkhairi. To mu ko in ba mu tsaya ba, gobe za mu rasa me za mu gadarwa baya. Kaga ga abubuwa yanzu sun canja daga yadda magabata suka bari. Shehunanmu da sun ajiye mana ziyarori, wanda yanzu ziyarorin ma ba kamar na da ba ne. Da duk wanda ka je ziyararsa, ba abin da zai gaya maka sai Allah, sai annabi. Yanzu kuma in ka je ziyaran, daga ayi hirar duniya sai ko a yi gulman wani, ko kuma a yi maganganun mutane, wanda manyan da ba haka suke ba. To kaga irin yanzu ziyarar ma sai kaga wata ziyarar rashin ta ma yafi, saboda amma dai har yau din ba za a rasa na Allah ba, har yanzu akwai na Allah. So don haka mutane mu rinka kula da lokaci. Wani abun in baka yi shi da yarinta ba, to lokacin da ya wuce ka ya wuce ka kenan, kayi asaransa, ba za ka samu daman yin shi ba. So don haka kana samartanka, ka yi ƙoƙari ka ƙara da rayuwanka wajen bibiyan manzan Allah, ka yi ƙoƙari ka ƙara da rayuwanka wajen bibiyan bayan Allah, ka yi ƙoƙari ka tsaya a ƙofar Allah, ka yi ƙoƙari ka samu ilimi, ka samu yadda za ka gudanar da Allah. Kuma shi ilimi, bautan Allah kawai yana sa Allah ya sarwa ilimi, tunda Ubangiji ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah. In ka ji tsoron Allah, Allah zai sanar da kai ilimomi. Malama sun ce duk wanda ya tsaya ya sallah kawai, ana cewa ayi kabbaran harama da kai, ayi sallama da kai na kwana 40, Allah zai rinka baka ulumatu da baka san wani iri ba ne. In kuma ana a'udhu billahi minash shaitanir rajim da kai a wazifa, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun da kai, Allah zai baka fuyudatu da baka san wani iri ba ne. So dan haka matasa, mu yi ƙoƙari mu ci ribar lokacin mu nan, mu ribaci lokacin mu cikin ƙarar da rayuwar mu wajen bautawa Allah da neman ilimi. Da ilimi ne za mu rinka ƙara tura ɗariƙar mu gaba, za mu rinka ƙara tura faidan mu gaba. Dama ita faidan nan gaba ɗaya wajen hadda fuska zuwa ga Allah ne. Ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah, sai kuma ka amfani bayan Allah. Babban abu ma'aiki ya ce khairun nas manyan fa'un nas, mafi alkhairin mutane shine mai amfanin mutane. Ta yaya za ka amfani mutane bayan kai ma baka amfani kanka ba? Manya sun rayu sun bar mana alkhairi, mu me muka shirya bar na baya? To don haka in kai ilimi za ka amfana, ba wai sai ka tara tarun karatu don ya zama an yi gasan karatu da kai, ko an yi gasan malanta, ko dan raddi, ko dan muƙabala, ko dan wani. A'a, ilimin da za ka zama ka san Ubangijinka da yadda za ka bauta mai, da wanda ya biyo kama, to za ka iya kai shi zuwa ga Allah. Saboda duk wanda bai bi wani ba zai bi shaidan. Man la shaykha lahu fa shaytanu shaykhahu. Wanda bai zama ya riƙe wani jagora zuwa ga Allah ba, to shaidan ne zai kwashe. Saboda ranar kiyama za a tashi kowace al'umma ne, za a tashe su da limamin su ne. Mu za a tashe mu da almajiran Shehu Tijjani, mu za a tashe mu da Shehu Tijjani, za a tashi da Kadira da Sidi Abdulkadir Jilani, kowace mazari za a tashe su. To wanda bai da shehi kuma, shaidan zai zo ya tattara su ya tafi su, shaidan shine shehin su. Kuma babu abin da Allah ya canja. Allah ya ce walan tabdil sunnatullahi tabdilan, ba abin da na canja daga sunnata, ba abin da na yanzu duk wanda ya bi layin annabawa, to za a kwatanta masa irin abin da Allah yake ba annabawa. Duk wanda ya bayan Allah salihai, za a kwatanta masa abin da ake ba bayan Allah salihai. Annabta ce kawai ba za a ba wani ba, amma duk mukami sai kuma ba za a kuɗin lokacin ba za a yi sabul faidati ba. Amma duk abin da nake na mukamai da kofofin Allah duka a buɗe suke. Yau in ka kwankwasa za a buɗe maka. Za ka kofofin ilimin nan duka sai mun neme shi da kyau, mu tsaya mu kula da addini. In kana duk abin da kaga mutane suna yi na ɗirkaniya da wasa, rashin karatu ne, rashin karatu ne. Da yawa su kansu wanda kake bi akan shaidancin, zaka ga ai koya maka shaidancin suke yi. To ka bi wanda suke tafiya akan salahar mana, ka koyi salahar kai ma a gunsu. Yanzu ko shaidanci ne sai ka samu ya daura ka.
Wani ya yi irin kaza, bari in yi wanda ya fi nashi ko wanda bai kai nashi ba. Da bai ba, ai ba za ka yi ba. To ka bi wanda suke bin Allah, suke bin manzan Allah mana, ka koyi bin Allah da bin manzan Allah tare da su, sai ya zama kai ma wata ran abika. Kuma ita rayuwa nan suna ɗaya take da shi, yadda kai haka za a yi maka. Shehu Halifa, Shehu Tijani Khalifa yana faɗa kullum, maulanmu Khalifa Shehu Alharazmi, alkhairi da shari kamar yan ƙwallo ne, duk wanda ka aike shi zai dawo gare ka. In ka aiki alheri zai ce ma kar ka rufe ƙofa, zan dawo. In ka aiki sharri zai ce maka kar ka rufe ƙofa, zan dawo. Kuma duka kaman ball ne, duk wanda ka da ka je bugi gini zai dawo gare ka. So don haka yan uwana matasa, mu yi ƙoƙari da Allah mu tsaya mu riƙe ɗariƙan nan da kyau. Kaga irin Maulana Shehu Ibrahim, wannan littafin fa Shehu yayi shi yana shekara 21 ne. Yana 21 ya zama babban malami. Maulana Shehu Tijjani yana shekara 20, shi kan ma babu malamin da zai koyar da shi. Shekaransa 7 ya haddace Alƙur'ani. To don haka yau gashi sun gadar da alkhairi, inda irin shehu zai iya ɗaukan 'ya'yansa ya tafi da su Misira wajen mutum 11. Yau gashi wanda ya dawo a cikin su hada khalifan Shehu Baran na yanzu, da bai karatu ba me zai kilafanta? Ai shehu ba iya shehu mu ba ne, shi fa shehul Islam ne, ba iya shehu ɗariƙatu ba faidatu ba ne, har Islama shehu ya ba da gudunmuwa a cikin musulunci. To duk mu da muke son shehu, mu da muke bibiyan shehu, faidar shehu za ta yi ƙarfi ne, za mu tafi da ita tare da karatu. Karatu ko shi ilimin ma'arifa da kansa shi ai ilimi ne, ka sanar da kanka ne sai da ka zo aka sanar da kai. To in kana so ka gamsar da wani, ai duk abin da za a baka karatu ne. Yanzu an ce la ilaha illa huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin, ai karatu ne, akwai ta Qur'ani, huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim, ba karatu ba ne? To in baka yi ba ya za a yi kai wannan? Duk abin da ake a dariƙa sai da karatu. Yasa dan kaga wani yanzu ya zo yana tafiya, yana abun da ya ga dama, yana rashin kunya, yana zage-zage, baya sallah, yana shaye-shaye, ya rena manya, ya rena iyayensa. To in ka kalle shi zaka ga bayi da malami ma bare shehi, malami ma bayi da shi tukunna bare shehin da zai ja ruhin nasa zuwa ga annabi. Kawai mutane suna ɗirkane su ne, kuma ba za su iya amfanar da kansu ba ma sai sun zo gun kun biya bukatunsu, bare kuma su amfanar da wasu. To wannan ba su manzo Allah yake buƙata ba. Manzo Allah yana buƙatar mafi alkhairin ku shine wanda zai amfanar da wani a cikin ku. Yadul uliya khairun min al sufla, hannun sama ya fi hannun ƙasa. To da haka kai ka zama mai bayarwa ne, ba wanda zai na karɓa ba. To amma in baka yi karatu ba da yawa, ɗariƙa ta kama ba za ka fahimci menene ba. Yanzu ɗariƙa, wannan Ruhul Adab ɗin littafin ɗariƙa ne. Akwai Manahil Rashad na Shehu Atiku, akwai Bughyatul Muslim, akwai Yaqutatul Farida, akwai littattafai su Rimahu, akwai su Alwal Jab, akwai littattafan ɗariƙa da yawa tun kafin aje su kawo shi libas su Jawahirul Ma'ani. Littattafai ne, ɗariƙa tana da iliminta fanni fanni a ciki, wanda duk wanda kaga yana wannan abun to bai karanci ɗariƙa ba ce. Ɗariƙa akwai fiƙihunta, akwai kuma ɗare-ɗarenta da constitution ɗinta da ƙa'idojin da take tafiya. Ita kanta tana da ilimi na sufanci wanda darasi ne mai zaman kanshi a musulunci. To ka san darasin sufancin naka, kuma ka san darasin shari'a, ka yadda zaka tafi da shari'ar manzon Allah. Da Allah yan uwa, lokaci in ya wuce baya dawowa. Kar mu shi yasa mai sharaɗin tuba a halar ya ce babban matsala shine wala ya qula hatta ya hadini Allah, ka ce bari sai gaba sai Allah ya shirye ni. In ka faɗa ka to fa innahu min alamati shiqai wal kidlami wa damsil basirati. Ka ce wai sai Allah ya shirye ka, to alama ne kai tababbe ne. To haka ka ce wai kai sai gaba, lokaci in ya wuce jiya ba za ta dawo ba, shekaran jiya ba za ta dawo ba, shekaran jiya duk wadda ta ranar da ta zo ta wuce, to in ta wuce ta wuce kenan, ba za ta samu dawa ba. So don haka yan uwa, mu yi ƙoƙari ma'aikin Allah nan da Allah ya ba mu kyauta, mu bibiyi addininsa da kyau. Shehu Tijjanin nan da Allah ya ba mu kyauta, mu riƙe ɗariƙarsa da gaske. Maulan mu Shehu Ibrahim ɗin nan, mu riƙe failarsa da gaske, mu nemi ilimi don mu amfana da al'umma manzon Allah, ko kuma don mu kuɓutar da kanmu, ko kuma don mu ƙara samun imani da yaƙini akan abin da muke. Da haka Shehu gaya mana wa aris alal awqati ay hirsin, ku riƙo da lokaci saboda ya zama kun samu nasara sosai. Wa haris kuma shehu ya ce ina muku magana, ina tsawatar da ku min an tubla bala'un nafs, min an tubla. Shehu ya ce ina kuma tsawatar da ku ku kiyaye daga kuma jarraba da ake na bala'i na ƙasin, daga tawaya daga addini. Babu bala'in da ya zama ka samu tawaya a addini, babu bala'in da ya fi wannan, babu bala'in da ya fi ka samu na ƙasa a addini. Shi yasa sahabbai ma akan ladabi manzo Allah, Allah ya ce musu an tabada malikum wa antum la tashurun, in ba ku daina wannan abun ba zan ɓata aikin ku, ba ku san ma aikin naku ya ɓaci ba. To babu bala'in da ya fi na ƙasa a addini. To yanzu shehu ya ce na ƙasa a addini bala'i ne, to kuma kuna cewa kuna tare da shehu ba kwa gudanar da sha'anin addini.
In an yi sallah babu, wani irin so kake wa annabi? A ka'ida fa in mutum ya ce shi na Shehu Ibrahim ne, to wanda shi kyautar manzan Allah ne, tunda shi ya ce duk nawa na baka annabi, fa mallaktuhu dhati wa ruhi wa nafsaha wa ahli wa auladi wa man bi tamassaka. To in kai na Shehu ne, dama kai kyautar manzan Allah ne. Manzan Allah ya ce ni Allah ya sa waji ilat qurrata aini fi salati, Allah ya sa jin sanyin zuciya na a cikin sallah. To sanyin zuciyan annabi na cikin sallah, yaya kake ganin in kai baka sallah, me kake so a faɗa maka? In kuma manzo Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, to kuma sai zama kai babu sallah a cikin lissafinka, to yaya kake gani? To wani irin so kake wa Shehu, bari annabin da Shehu yake so kuma? To don haka sai ka yi sallah sosai, babu damuwa kamar na ƙasa addini. In baka sallah, addinin ka yana ƙasa. In baka bin annabi, addinin ka yana ƙasa. In baka kyautata bayan Allah, addinin ka yana ƙasa. To ka zama tauyayye a addini. Ko a halittanka in ka tawaya ba ka so ba, bare kuma ka sauka a addini. Wanda su a gun sufaye, dan halittanka ya tawaya amma addinin ka bai tawaya ba, babu komi, ba komi. In dai ruhinka ya sadu da annabi, jikinka ya tawaya ba komi ba ne. Wannan iyayen jikinka ne za su damu, amma su bayan Allah da suke sadaka da annabi, su a gunsu ba komai ba ne. Da haka Shehu ya ce mana mu rinka bibiyar lokaci, kuma mu kula da abin da za su zama sun samu tawaya a cikin addini. Wala mu Shehu ya ce idza ra'aita mazhar jamali la ta daga. In kaga Allah ya baka mazhari jamali, tunda Ubangiji shine Allahu huwa jamal, Allah shine jamalu, to in Allah ya baka aron wannan sufan, ka ganka komai kai inda kake so Allah yake maka, ga lafiya, ga ilimi, ga dukiya, ga sutura, ga abinci, ga kyan halitta, ga iyalai, ga mota, ga komai na rayuwa Allah ya baka, ga addini, ga san annabi, ga komai. Sai ce to la ta daga, kar ka sakankance, kar ka yi mutane dagawa, kar ka rinka jin kaman ba kai ko kuma ku ne na gaba gaba, gashi Allah ya muka za. Duk wannan ba shine alama Allah ya dada kai malam. Kuma kar ka sakankance wai shikenan ka sha, bari ka yanda ka ga dama, tunda Allah ya baka dama, bari ka watsar da addini, bari ka zama asharari, bari ka zama fajiri, bari ka zama fasiki, bari ka zama a'a a'a, yanda Allah yake huwa jamalun nan, kuma Allah huwa jalal. Kai ƙoƙari ka kiyaye warda mazharin jalali. Kuma akwai wani mazharin da ake cewa jalala. In an baka jamala, kar ka sakankance, akwai jalala kuma. Ka'ida ne, in Allah ya baka wadata, to akwai abin da yake da shi sunansa kuma jalala. In baka bi da kyau ba, to sai ya haɗa ka da shi, duka nasa ne kuma. Sai ya haɗa ka da shi kuma duka nasa ne. So don haka so ake in Allah ya baka jamala, babban abin da za ka yi ka amfana shine ka amfanar da al'umman manzan Allah, ka amfanar da bayin Allah, ka amfanar da halittun Allah, ka zama mai yaye wa mutane damuwa, ka zama mai ɗauke wa mutane damuwoyi. Shine ka zama mai amfanarwa. Kamar yadda nake ta faɗa, shi Allah da annabi su mai amfanarwa kawai suke so. Mai amfanarwa, mai amfanar da halitta, mai amfanar da mutane. Allah bai so a cutar mai da halittarsa. Ubangiji anan shi ma zai gaya mana, kar ka cutarwa Allah bayan sa, dan kai ma an cutar da bawanka ba za ka so ba. To shi Allah mai amfanarwa kawai yake so. To don haka in an baka jamala, kai ma ka zama mai amfanarwa. In jamala taka ta karatu ce, to babban abin da ake so kawai ka zo ka ta karantar da mutane abin da Allah da annabi ya ce, ka amfanar da su ta nan. In jamala ka ta dukiya ce, babban abin da Allah yake so kawai ka zo ka amfanar da mutane ta dukiyan nan, kai ta musu baiwa, kai ta musu baiwa, ka amfanar da su ta nan. In jamala ka, duk abin da Allah ya maka jamala kai, to kar ka yi dagawa, kar ka kaman ka fi kowa, kaman Allah ya fi son ka ne, kaman ko kun isa ne Allah ya muku. A'a, in ka duba za ga ba haka ba ne. In kuma baka bari ba, akwai mazhari na jalala da za a daura maka. Kuma koda kana cikin jamalan sai aka haɗa ka da jalalan, ba a san ka ba ne, za a ga wani irin godiya za ka yi. Wani annabi ne Allah ya masa jalala, jamala bai masa jalala ba? Annabi Suleimanu cikin mulkinsa da jamala ya fara, sai da aka masa jalala tukunna aka mai da shi jamala. Shugaban halittan Allah sallallahu alaihi wasallam shine jamalu shi ma, amma shi a cikin isarsa da kasaitarsa sai ga wata ran har da jalalun yana aiki. An yi kuma aga dama a yi amfani da jamalun shi, saboda duk abin da Allah yake mai shi sai ya zaba. Ka zaɓi a yi maka jamala yau, to shikenan. Ka zaɓi a yi maka jalala yau, to duk yanda ka zaɓa sufar ka ce dama aikin ka ne, ka mai da sufan Allah ne da aikin Allah. Za ka shi in Allah ya maka wannan mazharin duka, ka gode ma Allah a ciki, kuma ka zama kar ka sakankance, ka san akwai mazhari na jalala, sai ka yi taka tsantsan. Annabi Musa alaihi salam, wani zai lokacin da ya je munajati, sai wani bawan Allah ya ce, ya Musa, in ka je ka roƙan min Allah ya bani dukiya, Allah ya bani arziki mana. Ce to ba komai, zan gaya masa. Da ya je ga Allah, Allah ya ce to dama zai shekara 80 ne shi, 40 zai yi cikin talauci, zai yi 40 kuma cikin wadata. Yanzu ya yi 38, saura masa biyu, ko 39, saura masa ɗaya.
A bashi yanzu in suka cika a karɓe, ko kuma yaya kake gani? Ya ce to bari zan shawarce shi. Da ya je sai ya ce da Annabi Musa gashi ga, ya ce da mutumin gashi gashi, ya ce bari ya shawara da matarsa. Da ya je ya gaya wa matarsa, sai ta ce aka ce a baka. Da aka bashi, Allah ɗin sai ya bashi akan in an cika wannan shekara 2 za a karɓe. Sai matar ta sashi duk abin da aka ci a gidan sai an bi duk cikin iyalan anguwan sai an musu, a yi wa wannan baiwa, a yi wannan baiwa, a yi wa wannan baiwa, a yi wa wannan baiwa. Ashe Allah yana kishin abun. In yayi shi ko Allah sai ya ƙara masa, in yayi shi ko Allah ya ƙara masa, har ya zama wanda aka bashi na farkon an gama da su, yanzu yana cin wanda Allah ya ƙara masa ne. Ba a tashi tuna ba sai can bayan shekara 40 kuma sai aka ce nikan yaya da aka ga shekarun sun wuce, sai aka ga ya kuma alƙawarin da Allah ya yi nan na karɓewa. Annabi Musa ya ce Allah gashi gashi bawan kan nan. Sai Allah ya ce to ai ya na bashi nawa, shi kuma sai ya ɗauka yana ta bawa bayina. Ni ko da yake bawa bayina shi yasa kullun nake ruɓanya masa, kullun nake ƙara masa. Asalin uwar jarin kam na karɓa a sharaɗi da ƙa'idan da muka yi, amma yanzu ribobi yake ci, riba riba na abin da yi ne. Da haka kawai duk abin da kai riba ka ci. In ka bawa mai arziki arziki ka ƙara kanka ne. Yanzu ka je ka samu wani babban mai mulki ko ka samu mai martaba sarki, sai ka je ka kai gaisuwa, kai ka ajiye wani abu, arziki ka ƙara kanka, sai a kira ka a baka sarauta ko ba shi kenan ba. Ka ba mai arziki to arziki za ka gani. Don haka in ka ba wani na Allah ko wani ƙofar manzon Allah to kanka kai mato. Amma dai babban abin da ake so shine in ka ga jalala din ta zo, jamalan ta zo, to kar ka rena mutane, kar ka yi dagawa, kar ka kaman kafi kowa, kar ka kaman kafi kowa isa, kar ka kaman wai Allah ya fi son ka, kar kuma kai ma da Allah bai baka ba ka ɗauka Allah baya son ka. Kai ma in ka ga mazhari na jalala to ka saurara, kar ka yi fushi, kar ka yi maganganu marasa daɗi, kar ka sakankance, ka jira kuma akwai mazhari na jamala zai zo maka. Wanda ya samu wadata kar ya damu ya ɗauka ya fi kowa ne, akwai kuma jalala a gaban shi. Wanda ya samu jalala kuma kar ya damu shi ma, kar ya surutu, kar ya ɗauka Allah ba san sa ne, akwai kamala a gaban sa ɗin. To wannan duka ayyukan Allah ne, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim yake cewa. Shine shi cewa la ta ta'allaman iza ra'aita izayatal khalqi bi za kuliqata. Kai dan uwana, kar ka damu, kar ka damu in ka ga cutarwan halitta ya bayyana maka, kaga wane ka yarda da shi yana cutar da kai, wane ya ka yarda da shi yana cutar da kai, wane ya cuce ka, wane ya cuce ka, ya bayyana maka kowa yana nufin cutar da kai, kar ka damu, bi za ku likita haka aka halice ka, ka cancanci haka ne a gun Allah. Duk wanda ya maka abu in kana so kai maganin shi sai ka ga ka cancanci haka ne. Ba ga shugaban halitta ba, in an masa abu sai ya ce Allahumma ahadi qaumi fa innahu la ya'lamuni, Allah ka shirye mutane na ba su san ni ba ne, da sun san ni ne ba za su yi min haka ba. To kai ma duk wanda ya maka abu yanzu, duk wanda ya zo mare ka, aha sannu na gode, sai ka ga ai dama ka cancanta ne a mare ka, kai waye? Sai ka tana an mari wanda ya fi ka. In mutum ya zage ka sai ka yi masa godiya, sai ka cancanta ne a zage ka, an zagi wanda ya fi ka. In mutum ya maka wani abu kar ka damu, ka cancanta ne a maka an ma wanda ya fi ka. So da haka duka waɗannan irin abubuwa ɗin in suka zo, mu rinka komawa ga Allah. Shi sufanci babban abin da yake so kenan, wajha kamar zama ka wajahar da fuskanka zuwa ga Allah, ka rinka kallon Allah. Duk abin da ya zo maka ka ɗauka mai maka wannan aiki shine Allah. Tunda tun farko wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna, baku da wani wayo da tsari, wanda ya halice ku yake gudanar da ku Ubangiji ne rabbul izzati. To haka in ka ga irin waɗannan abubuwan sun zo maka to kar ka damu, wanda yake aiki shine Ubangiji rabbul izzati. Saboda duk wani ɗan adam da ka gani shi ma baya da iko da kanshi, shi ma tafiyar da shi yake. In ka ga ana yi da kai to an ga dama ne a yi da kai din, za a iya ajiye ka ɗauko wani a yi da shi. Kuma duk abin da aka ɗauka wai su ne yin Allah, sai Allah ta waje kaza zai iya yi, a'a ba Allah ba ne. Dan adam shi yake da layi ɗaya, amma shi Allah yana ɗaya daga cikin mai kawaidi ya faɗa wal mukhalifatu, sassaɓawan Allah ne. Yawa kuma yana Allahu yudabbiru zaman, Allah ne mai juya zamani. Duk abin da kake ganin channel ɗin nan wai channel zaka samu, sai ka bi sai ka samu ta can din ma da zaka bi zaka samu. To shi Allah baya da sifa ɗaya da zaka ce sai ta nan zaka gane shi. To amma duk abin da kake bi, in ka bi abin da magabata suka sharɗanta, ka bi abin da aka zo, sai ka ga ka samu sauƙi, ka rayu cikin tsafta, sai ya zama ka sadu da Allah lafiya, ka zauna da halittan Allah lafiya, ka gama da duniya lafiya. Duk manyan bayan Allah nan ba wanda bai gama lafiya ba, kuma babu wanda bai ga idayatul khalqi din ba. Har annabawa, Annabi Nuhu fa shekara 950 kullum sai an doke shi, annabin Allah ne, ya ga izayatul khalqi shi ma. Shi a karamu kalqin lahin da ya je ɗaifa yara da wawaye aka sa suka jefe shi, wannan izaya ce ita ma. An fitar da shi daga Makka zuwa Madina, wannan izaya ce.
Kuma duka sun gode ma Allah. Shehu baka ji yana faɗa mazzaqu jildin jiharan akhrijuni min makani duna dhanbin ghaira anni hubbuda fi janani. An kore shi a gida, ƴan uwa ma na kusa. To duk abin da aka yi maka kar ka damu, bai za ku ligita haka aka halice ka, an halice ka dan ama wannan din ne. Kuma da mutane kai sa ake ta magana akan karatu. In kai karatu a hadisi nan arba'una Nawawi zaka ji Imamu Nawawi an kawo cewa bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'idin, tun kana cikin mahaifiyarka an rubuta. To me zai dame ka? Duk wanda ya zo maka wani abu sai ka ga an halice ka ne dan wannan abu, ka cancanta a yi maka. So to don haka yan uwa, a nan ina ƙara jan hankalin mu matasa, da Allah mu yi ƙoƙari mu bibi abin da bayan Allah suka bar mu a kai, mu tsaya akan sunnan manzon Allah qaulan wa fi'lan, mu tsaya mu akan ɗariƙan mun nan. Duk abin da za ka yi, kar ka bar lazimi ya kubuce maka, kar ka bar wazifa ya kubuce maka, kar ka bar zikirin juma'a ya kubuce maka. Dole ne. Shehu Tijjani ya ce Qur'ani ma wanda ba zai karanta izu biyu ba ya ajiye carbin, kuma ba ruwanka da Qur'ani, bare kuma sallah. Sallah kuma ita ce a'azamul ibadat, ita ce sanyin idanun manzon Allah. To wajibi ne duk abin da ya danganci annabi, kullum za a yi ta maganganu irin wannan, za a yi ta maganganu irin wannan. Da yawa matasa abin da yake ruɗan mu kenan. Wallahi duk wanda suke ɗaura ku akan waɗannan ayyukan, wallahi ba su yi karatu ba ne. Wallahi mutum ya yi karatu ko shaidani ne shi, to zaka ga shi ne shaidanin, amma ba koya muku shaidanci yake ba. In dai da karatu ko ka ɓace ɗin, to ba za ka iya ɓatarwa ba, Allah ba zai barka ka ci wannan. Shi yasa kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum da ka same shi mai ibada jahili, ga wannan kuma malami ne amma fasiki, to fasiki malami nan yafi jahili mai ibadan nan, saboda shi ran da ya tuba in ya zo kawai shari'a zai ci gaba dai, kai kuma ba za ka iya amfanar da kowa ba. Shi yasa nake ta magana tun ɗazu, amfanarwa ne annabi yake so, khairun nas manyan fa'un nas, iya abin da ake buƙata ga mutane kenan. So to don haka da Allah mu tsaya mu nemi ilimi, saboda mu yi ƙoƙari mu bar wa 'yan baya wani abu. Yanzu in ka ga abin irin ilimin da su Shehu Atiku suka yi, Shehu Sani Kafanga, Shehu Mai Hula, su Shehu Man Tijjani, su waye, shehunan mu irin na ƙasa da mu ba su samu wannan ba. Abun da suka samu mu ba mu samu ba, abun da za mu samu ba lalle na ƙasa da mu samu ba. To abun ƙasa ƙasa yake, tunda za a ɗauke ilimin gaba ɗaya, za a ɗauke duka. To in ɗan wanda ake da shi gun magabatan, duk wanda ya tafi to ba za a mai da kaman shi ba, duk wanda ya tafi ba za a mai da kaman shi ba, duk wanda ya tafi to ba za a mai da kaman shi ba. To in ɗan wanda ake da shin ba a karɓa ba, to za su tafi da kayansu ne, kuma ba su da wani asara su, saboda su sun samu kuma sun amfana da al'umma manzo Allah. To mu abin da ake jiran mu, mu yi ƙoƙari mu yi amfani da lokaci, saboda in jiya ta tafi ba za ta dawo ba, yau in ta gushe ba za ta dawo ba, duk abin da ya tafi ya tafi kenan. To mu yi ƙoƙari mu karar da rayuwar mu cikin bibiyan annabi da abin da ya danganci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda yanayin lokaci za mu dakatar da karatun namu a nan. Kamar yadda na faɗa kullum ina faɗa, shi wannan karatu muna yin shi ne don mu ƙara wa kanmu imani, kuma mu ƙara tattaunawa cikin abin da Maulana Shehu Ibrahim ya faɗa. Ba karatu ne da ake dan neman wani ɗaukaka ko neman suna ko an iya ba, dai dan a samu albarkan bayan Allah ne, kuma mu zakarar da kanmu, mu tanatar da kanmu cikin wannan littafi da Maulana Shehu Ibrahim ya rubuta mana, dan mu 'yan ɗariƙa mu fa san mecece ɗariƙan. Kamar yadda na faɗa, ita ma sufanci mazhaba ce mai girman kanta, tana da littattafanta da aka yi don wannan mazhaban. To da haka kar kuma a ga matasa suna yin abubuwan da suka ga dama, ko wani yana yin wani abin da ya ga dama. A'a, ga yanda wanda suka asasa abin suke, ya bar layin ne kawai. To da haka abin da muka yi kuskure cikin abin da muka faɗa, Allah ya mana afuwa, ya mana gafara da shi. Abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu amfani da mu da ku baki ɗaya. Wannan tasha mai Tijjaniya TV, Allah ya ƙara mata albarka. Wanda suke jagorantar ta cikin gudanarwa, Allah ya ƙara musu albarka. Abin da muka zama mun karanta, Allah ya ba mu amfanin da shi. Da nan nake tikewa nake cewa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim, salatan tahfazana wa iyalana wa kafatal muslimina min sharril kufar wa ghairihim.